بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها، وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga mahaliccin kowa da komai da ya ba mu dama, ya ba mu lokaci, ya ara muna lokaci, muka samu kawunanmu a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya ta wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki, a wannan makaranta da Allah ya lema ma albarka, makarantar Sheikh Jafar Mahmudu Adam Islamiyya. Allah ka kai rahama ga babban malamin mu Sheikh Jafar Mahmudu Adam Islamiyya. Muna miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da wa'anda na bisu da kyakkyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masoya, kakanninmu, uwayenmu, yannanmu, sa'o'inmu, ƙannanmu, ‘ya'yanmu, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Allah muna roƙonka, Dan buwayarka da izzarka da isarka da cikakka, ya Allah. Allah, wa'annan bayin Allah ka suburbuɗo musu albarka. Allah, ka suburbuɗo musu albarka. Allah ya biya muku bukatocinku. Allah ya yaye muku kurakuranku. Allah ya yadda da ku. Allah ya aminta da ku. Allah ya yadda da ku. Allah ya sa a yadda da ku. Allah ya yadda da ku, ya sa a yadda da ku. Allah, ka so su, ka sa a so su. Allah, duk matsalolinsu na rayuwa manya da ƙanana, Allah ka magance musu. Bukatocinsu manya da ƙanana, har waɗanda ba su alkhairi na ba, Allah ka gangamo ka haɗa, Allah ka biya ma kowa buƙata te. Allah ran maka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ففهمناها سليمان. وكلا آتينا حكما وعلما. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير. وكنا فاعلين.
‘Yan uwa masu albarka, jiya mun kwana magana Annabi Suleiman alaihi salam da mahaifinsa Dawuda alaihi salam. Mun ɗan ɗauko maganar Dawuda alaihi salam aka tsaya, ba ta da yawa ƙwarai. Muna kan magana Annabi Suleiman alaihi salam, wanda muna kai lokaci ya yi, wanda kuma insha Allah shi ne marfin karatunmu na wannan shekara. Da kisa in Allah ba mu iko ta ƙaru fa ni'ima, in ba ta ƙaru ba kuma in Allah ya ja numfashinmu zuwa wata shekara in muna nan, in kuma mu ne to za mu ɗora. In kuma Allah ya tura mu wani wuri, alhamdulillah, sai mu tai can kuma yadda Allah ya kaddara sai a ci gaba da yi. Ya ƴan uwa masu albarka, Allah ya faɗa mana cewa da Annabi Dawuda da ɗanai Suleiman alaihi salam, Allah ya musu albarka, ya yi musu baiwa, ya ba su ilimi, su ma sun yi godiya. Annabi Dawuda mun ce shine farkon wanda ya fara ƙere-ƙere. Baiwar da Allah ya mai, in yana son ya lankwashe ƙarhe ba sai ya sa shi cikin wuta ba, haka ɗaya zai ja ne sai ya naɗe shi. Yana son ya buɗa shi, haka ɗaya zai buɗa, ba sai ya sa wuta ya buga ba, saboda Allah ya masa wannan baiwa. Shi ko Annabi Sulaimana mun ji cewa cikin baiwakin da aka yi masa akwai iska, irin wannan iska wanda in yana son tafiya, wannan iskan shine jirginsa. Iskan zai zo ya ɗauke shi da tawaga ta ya kai su inda yake so ya aje, in sun ƙare a dawo da shi. Daga ciki kuma akwai baiwa aljanu da aka yi mai, kuma ko waɗanne irin aljanu suna ƙarƙashin Annabi Suleiman alaihi salam. Annabi Suleiman idan yana so a yi mai gina, aljanu ka yi mai. Cikin aljannun nan akwai injiniyoyi, akwai mesin mesin, akwai lebarori, akwai kowa akwai. Don haka duk abin da yake buƙata su za su yi mai, ba mutane ka yi ba. Idan yana buƙatar zinari, zai ce su haɗa cikin gulbi a ɗobo. A ɗobo mai zinari da azurfa da duk abin da ake buƙata ɗobowa aka yi, shi bai da matsala ta kuɗi, bai da matsala. Zinari haka yake kamar banza gare shi, kamar ƙasa haka ki sa hannu ki ɗobo, shi ba da matsala. Jiya mu waɗa muku har titi ya yi, titi aka yi, wannan irin titin da aka yi, aka zuba kwaltat, ƙasar da aka zuba zinari ne, shi ammi, shi an kwaltar da aka yi cikon titin da shi, saboda isa, kuma ɗobowa kawai ake a kawo. To nan ne a ran mama akwan a wani wuri ne kana yi tunawa?
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Tazarce.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Mutai.
إنك أنت الوهاب.
Mutai dai.
فسخرنا له الريح تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Nan duk mun yi wannan karatun, balle sake wannan sura, koma Suratul Namli.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Shi ma tafi.
وقالا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
To na'am. Mun ji Annabi Suleiman alaihi salam ya roƙi Allah ya ba shi mulkin da ko bayan Allah ya ɗo rayuwa ta ba za a sake ba wani irin wannan mulkin ba har duniya ta tsaya.
Allah ya karɓa ya bashi. Allah ya karɓa masa. Allah ya ce daga cikin baiwar da muka yi mun bashi iska. Bayan Annabi Suleiman, baki taɓa jin tarihin wani ba wanda yanzu ina so in je Saudiya, wanga iskan da ka buga wannan lingaɓe iccen, shi Annabi Suleiman zai kira ce taho da ni da jama'a ta ku taho. Duk wurin ga Suleiman sai ce mu zauna ɗaya, sai iska ta labe mu, ko da aka yi mintuka ga mu Makka a aje mu. Ba wani annabi da aka wa wannan baiwa in ba Annabi Suleiman alaihi salam ba. Aka ba shi aljanu, yana ganin su in sun kai mai laihi kurkuku gare ya kai ya ɗaure aljani, ya ba aljani kashi, in ya ga dama ya yanke aljani, babu abin da zai. Aka yi mai wannan baiwat. To shine Annabi Dawud alaihi salam da shi da Suleiman alaihi salam, wannan baiwar da Allah ya musu, Allah ya ce wala qad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Haƙiƙa tabbas mun ba Annabi Dawuda da ɗanai Sulaimana, mun ba su ilimi. Ilimin da muka ba su, ai kun ga Suleiman ba ilimi ɗaya an ka ba shi ba, an ba shi ilimi, an ba shi kuma mi, an ba shi mi, an ba shi kuɗi, wanda shi ɗobowa dai aka yi zinari kawai yadda aka buƙata a yi, duk sanda aka buƙata, in nawa aka so ɗobowa za a yi. Amma saboda falala da daraja da fifita ilimi, Allah bai ce mun ba Suleiman ba da Dawuda malan wa ilma, sai Allah ce a'a, walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Da a nuna muku ya ku ƴan uwa, ilimi yana sama ga duk wani abu da za a iya mallaka a duniya. Darajar ilimi tana sama da duk wani abu da za a iya samu a rayuwa ta duniya. Don haka ilimi shine fifiko. To Annabi Dawuda alaihi salam da Suleiman alaihi salam sai suka wa Allah godiya. Wa qala alhamdulillah, suka ce godiya, muna godiya ga Allah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah, allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin, bisa ga yawa, min ibadihil mu'minina, daga bayi ne masu imani, muminai. Saboda mi? Ko daraja, kana mai imani kana da daraja, kana musulmi kana da daraja. Amma wanda yana musulmi kuma mumini kuma yana da ilimi, to daraja ta yi ta fifita, ta fifita, ta ɗaga saman wanda bai da ilimi. An ramma Suratul Mujadila, Allah ya irin wannan maganar.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس، إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
Mahallin shahid da Allah ce ya ayyuhal allazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum. Allah ya ce yana magana ne kan majalisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Akwai dattijawa, akwai 'yan Badar, akwai waɗanda Allah yake ce musu ya ahla Badar i'malu ma shi'tum, duk abin da kuka so ku aikata ni na gafarta muku. Saboda kwadamne suka so to suka sha. To da yawa wasu za su zo, idan 'yan Badar din ne, wani na zaune, Annabi ya ce ƙara ba gaba wane ya zauna, sai ya ji bai ji daɗi ba. To shi da Allah ka magana ce in an ce a ƙara ba ka ƙara ba, in ma an ce tashi ka ba wanda ya hika matsayi, tashi ba shuri. Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum, Allah yana daga darajar masu imani daga cikin ku. Amma fa wallazina utul ilma, wa'inda ga imani ga ilimi, darajat, Allah ya ce darajar su tafi wa'inda ba su da ilimi. Wallahu bima ta'maluna kabir. Lalle Allah zai ba ku labari akan abin da ko a kasance kuna aikatawa a ɓoye ko a zahiri ko a cikin mutane ko a ina ne dai, Allah zai ba kowa labarin abin da ya kasance na aikatawa. Wannan ya nuna mana daraja da matsayi da ɗaukaka da ilimi. Kai a ƙarhi a ƙarshe duk rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son mu kula, babu inda Allah ya ce mai ya taɓa cewa Allah ba ni kuɗi ko ka ƙara min kuɗi.
Babu inda Allah ya mai wannan. Amma ilimi sai da Allah yake ce mai kuma Ɗaha arama.
فتعالى الله الملك الحق.
Na'am.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. وقل رب زدني
علما. Kalmat Allah ya ce, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke dai ke sa annabi ba a batun ilimi ai. Akwai wanda kai shi ilimi? Ba a batun ilimi. Shi wa yanzu da an taho an faɗa mai ya haddacewa. Amma kun ji abin da Allah ka ce mai? Ya ke innata, ya ke kakata, ya ke antita, ya ke sa'ata, ya ƙannena, ya ‘ya'yana. Ilimi bai tsuwa, ba a tsuwa a ce an yi tsuwan da ba a neman ilimi. Ilimi ba a cin mai, ba a kai ƙarshe ne. Minal mahadi ilal lahadi, daga zanen goyo zuwa kabari, zuwa likafani. Shi ɗaya in an saka likafani za ka bari neman ilimi. Idan Allah zai ce ma annabi, wa qul rabbi, ka ce annabi, ka ce ya Allah, ya Ubangiji, zidni ilma, Allah ka ƙaro min ilimi. Idan za a ce annabi ya ce haka, Allah zai ba annabi umarni ya ce haka. Ke da ni fa, ke da ko karatun Fatiha baki iya ba. Wallahi ba ta yi karatun Fatiha ba, ta shekara 30, 60 tana sallah, amma fa ta iya tuwon dawa, ta iya na masara, ta iya kunu, ta iya ƴan lallaba, ta iya waina, ta iya bula, ta iya kafa, ta iya, ta iya, duka ta iya. In an to abin sukan ga na zamani da soye-soyen ga ta iya, amma ka san za a samu matsala da ka ce Fatiha, wallahi in ta fara karanta ma gairil maghdubi alaihim walad dallin, sai hankalin ka ya tashi. Siratan mustaqima. Wai kuma tana ganin ba komai ba ne, tana ganin wai rayuwarta ta duniya ta iya, ta je ta koya, 'yan sake-sake ne ta iya, 'yan soye-soye ta iya, 'yan toye-toye ta iya, 'yan ɗunke-ɗunke ta iya, ta je ta ɓata lokaci ta koya. Amma wani karatun addini, wai zuwa makaranta a ɓata lokaci na, ba ta da dama, ina, ai mu babu lokaci, Allah zai sauwaka. Bai sauwaka miki, bai sauwaka miki. Dan baki bi hanyar da zai sauwaka miki ba. Wa qul rabbi zidni ilma. Dan haka shi yasa nan Annabi Dawud alaihi salam da Sulaimana suka ce, wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Me ya gaba alaramma?
وورث سليمان داود.
Me waru?
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Inna hadha.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman alaihi salam sai ya gadi babansa Dawuda. Gado na mi? Annaba ba a gadon su na kuɗi. Idan sun mutu ‘ya'yansu ba su gadon su. Hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a gado, ba a gadon annabawa, ‘ya'yansu ba su gadon su. To me ya gada ga Dawuda? Annabta. Annabta Suleiman ya gada ga Dawuda. Wa warisa Sulaimanu Dawud. Wa qala ya ayyuhan nasu, sai shi Suleiman ya kira ya ce, ya ku mutane, ullimna mantiqat tsairi, Allah ya sanar da mu magana tsuntsaye. Magana mi? Tsuntsaye. Annabi Suleiman. Yanzu da tsuntsu zai to ya hau nan, ya kama cat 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 cat, Annabi Suleiman ya san me yake faɗa. Ya sani. Yanzu kazar gidanki da za ta kama kyakkyakkyar tana kyarkyara, shi ya san me take faɗa. Annabi Suleiman yana faɗa mutane falala da baiwa da ni'imar da Allah ya ce, ullimna mantiqat tayr. Ya ce an sanar da mu magana tsuntsaye, in sun yi magana, ke ba tsuntsaye ba, har tururuwa sai mun ji. Wagga tururuwa, kina nan tururuwa ba ta magana? Tana magana. Wallahi tana magana. Kuma ta yi magana Suleiman ya jiya. Ta yi magana. Yanzu ke wata an ce mata tururuwa na magana, ta ce, kai ɗan ƙaura, kar ka zubo mana ita. Tana magana. Ke dai ba ki ganewa. Tunda Allah bai ganar da ke ba za ki gane ba. Wa utina min kulli shay'in, ya ce kai bari in waɗa muku, bayan an sanar da mu maganar tsuntsaye da dabbobi, ya ce kai duk abin da aka buƙata Allah ya ba mu, babu abin da Allah bai ba mu ba. To me Allah bai ba Suleiman ba? A waɗa min.
An ba shi jirgin sama tun ba a tunanin a jirgin sama ba. Wanda ba a samu mai alaramma, wanda bai da pilot mai tuƙi, wanda bai da karuwan nan da aka sawa suna tafiya da ɗan guntun suna kawo muku abinci. Za su ba mu in mun shiga insha Allah. Insha Allah za mu tai. Ana fahimtar wannan ko? To babu wannan jirgi na kun fa yakunu. Allah ya hore mai aljannu, duk abin da yake so a yi masa. Allah ya hore mai dabbobi, Allah ya hore mai tsuntsaye. Kai idan Annabi Suleiman ya taho yanzu, da a ce shi na zaune, za ki ga tsuntsaye sun taho sun lulluɓe wanga wurin. An wa annabi ɗinwa, Annabi Suleiman ai mai ɗinwa. Wa utina min kulli shay'in, an ba mu komai. Sai Annabi Suleiman ya ce inna haza, lalle wannan ni'imat, wannan baiwa, wannan falalar da Allah ya ba mu, lahuwal fadlul mubin. Yace wallahi ita ce falala, fifiko da Allah fifita mu akan sauran halittunsu, kuma bayyane ba ɓoye ba, bayyane ƙarara ba ɓoye ba. Yanzu da za ka kawo kaza nan ta yi kuka, a ce in ba mu waɗi abin ta waɗi ba sai an yanke mu, ba mai hita wurin ga. Ko akwai mai hita? Wala duk yanke mu za a yi ka, amma kan da an yi gawaki da yawa. Oh. Amma Suleiman tana tawa ta kama sai ce oh to kaza ko to shikenan, yana karewa ce ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. Inna hadha lahu al-fadlul mubin. To Allah da maka ce mi?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr. Kala uku. Ba ma masu mulki, manzanni, annabawa, hita wurin tuwa ta da'awa tana kamawa. Tana ni? Tana kamawa. Ko yanzu malamanmu suna fita a yi sati ɗaya, a yi sati biyu, ana ƙauyuka, an je waje ana ta da'awa, sai an gama sai a dawo. To irin wannan hitat ta kama Annabi Suleiman alaihi salam, zai yi wannan hitat, sai ya ce a tara kowa. Kun san cikin mutanen Suleimana, wa hushira li Suleimana junuduhu, rundunoni ne, min aljinni ko aljannu. Ya ce a tattara aljannu, aljannu suka taru. Ana ganin su ga suna, ana ganin su ha. Wal insi, da mutane, wa tsairi, da tsuntsaye. Tahiya za a yi, tsuntsaye suna sama, su nemi ɗinwa, ana tahiya, sun ci kauri gaba ɗai. Aljannu ga sunan, ga mutane. Fahum yuzauna, ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana kimtsi, ana tafiya, za ana wurin rangaji. Yanzu sai ki kalla, ga Suleiman nan tsakiya, ga aljanu, ga tsuntsaye sama, ga mutane, ana nan ana tafiya. Mi waru alaramma?
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان، لا يحطمنكم سليمان وجنوده
وهم لا يشعرون. Allah ce hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum la yakhdumannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hatta idza atau, Annabi Sulaiman alaihi salam da shi da rundunoni ne, tsuntsaye da mutane da aljannu, har sai da suka kawo ala wadin namli, akan wani gidan tururuwa, wani rafi inda tururuwa take. A masan tururuwa, to tururuwa sunan da kuka gane su, su ma suna da jagorori. Kakki tsammanin da suke cikin rami, suna da wadda a jagora, ita ka ba da umarni a yi to ko a koma. Ba a yi sai an tambaye ta. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun, sai wannan babbar tururuwar jagora wadda ita ce babba sai ta ce ya ayyuhan namlu, dan ta hangi runduna ta tunkaro su kuma suna ƙasa, za a tattake su su mutu. Kai, kaji inda tururuwa ta fi mutane hankali malam. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba shugabannin mu ikon gyarawa. Yanzu ku ji jagoranci tururuwa Tururuwa da ta hangi Suleiman da mutane nai, sai ta ce ma sauran tururuwoyi, "Ku yi maza ku shige cikin gidajenku, kowa ya koma cikin gida, ga Suleiman nan, ka a take mu mu mutu." Haka ta yi kuwa. Amma yau ga shugabanninmu, mutane masu hankali, sun ƙyale ana bin mu ɗaya bayan ɗaya, ana yankan mu, ana walakanta mu. Don wallahi suna iya magance matsalar, wallahi suna iyawa. A ɗauke muna mata, a yi musu yaɗe, a ɗauke muna ɗiya, a yi musu yaɗe, a kama mu, a ba mu kashi, a kunna mu wuta ga jiki, a yi ta shurin mu, ana ɗakin zuciyarmu, su ce mu kawo kuɗi, bayan mun kawo kuɗi ko su kashe mu. Amma duk sun ƙyale mu saboda ba su aka kamawa ba, kuma ba nasu aka kamawa ba. Su ba abin da aka ba su illa mulkin su kawai. Amma wallahi, wallahi in sun yi niyya suna iya magance wannan matsalar. Bandit guda nawa ne duka? Duk wani hitinanne muna da shi Najeriya, ƙwararri wurin aiki, kuma masu wannan abu an san inda suke. Amma da yake ba shi a gabansu ba, to kun ji tururuwa ita yadda ta yi. Shugabanninmu, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Amma ku sani, wallahi ku shirya ba Allah ansa. Duk wanda aka kashe ta wannan hanyar, sai kun faɗa ma Allah yadda an kai aka kashe shi. Wallahi sai kun faɗa ma Allah, wallahi sai kun faɗa mai. Tabbas. Qalat namlatun, sai tururuwa ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku, ya jam'in tururuwa, malam unga? Ya jam'in tururuwa? Babu shi da Hausa ko? To ya ke tururuwa, ya ku, to turuwa, kai, ba ta yi daɗi ba. To ni da ban iya ba, ya ke tururuwa mai yawa. Udkhulu masakinakum, ku shige gidajenku. La yahtimannakum Sulaiman, kada Annabi Suleiman ya zo ya tattaka ku, wa junuduhu, da runduna tai, wa hum la yash'uruna, ba su ko san da ku ba, ba su ko san da ku ba. Kar su tattaka ku, ba su san da ku ba. Yanzu da wa taka magana? Da Suleiman taka magana ko da 'yan uwanta? Da talakawanta take magana. Amma sai Allah ya ɗo wannan magana ya jefa ma Annabi Suleiman alaihi salam. Suleiman na jin tururuwa na faɗi haka, sai aka ga Annabi Suleiman yana murmushi. Alaramma, sai ka ce,
فتبسم ضاحكا من قولها. وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك
في عبادك الصالحين. Ta yi magana, iska ya ɗauka ya kai mai. To ke da yanzu da kika ganin akwai technology, ke riƙa waya, kamin ki taho Annabi Suleiman shi har ya wuce da wannan. Allahu akbar, ya wuce da wannan. Tana magana an ɗauka an kai mai. Fatabassama, sai murmushi. Fatabassama dahikan min qawliha, saboda maganar da ya jiya ta tururuwa, bata aza ya jiya ba, ashe ya jiya. Yace kai, wa qala rabbi auzi'ni, ya ce ya Allah ka tusa min an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, wannan ni'imar da kai min, Allah ka tusa min yi maka godiya saboda kai min ni'ima. Yau tururuwa ta yi magana in jiya. Allah ka min ni'ima, Allah ka tusa min godiya in yi abin da kake so. Wa ala walidayya, haka ne ko? Kuma ka tusa min in wa mahaifana godiya. Ya ku matasa, ya ku matasa masu albarka, duk wanda ka son rayuwarta ta yi kyau, ta wa mahaifanta da'a, ta wa mahaifanta biyayya. Ku zamo 'ya'ya na gari, ku mutunta mahaifanku, ku darajanta su, ku kimanta su, ku yiyita su bisa ga kowa duniya. In suna son abu babu saɓon Allah, ko ya saɓa abin da kuka so, ku so abin da suka so, ku bar naku. Ke ko ki ga yadda Allah zai da rayuwarki. Amma wallahi in kin zan lalatacciya, ba ki wa mahaifarki da'a, mahaifiyarki da'a, ba ki jin maganarta, na rantse da Allah sai ke kowa walakanta na rayuwar duniya, kuma lahira ki ce Allah ya kaɗa ki jahannama. Mahaifiya ta ci tutunki, ta sha tsarinki.
Kwana, ba ta iya haka, ba ta iya haka, haka dai taka juyawa, ga ta nan tana sheƙa kuɗi. Amma wai ke ta wai yanzu ke girma, wai ta girma, ta ce ta yi poly, ta girma, wai ta yi NCE, wai ta girma, wai ta ce jami'a, wai ita, wai digiri gare ta, wai ita masters gare ta, wai tana wa uwarta kallon wata irin jaka. Ke wallahi mommy ba ki ganewa, ni wallahi shi yasa ku wallahi da ce cinannuwa, cinannuwa, matsiyaciya. ABC din da ta iya ma uwar ta yi wata kosai ta katoya ta bata kuɗin ta biya mata, wata sobo ta kullawa, wata tela ta katakawa ta yi mata duk abin da aka yi mata. Wai yanzu ta kai wajen ta kai wata ƙauyata, tana magana tana jefa mata turanci, ta ya turancin uwa ba turanci ba. Ku mutunta mahaifanku, ku yi godiya. Allah ce, Suleiman yana cewa Allah ka tusa mai in gode maka, kuma ka tusa mai in gode mahaifana, saboda duk ni'imar da aka yi bawa ɗa mahaifa sun yi masa, sun yi ma sanda baka iya wa kanka. Kai ko kai musu yanzu suna iya wa kansu, ko wasu iya kansu. Kai ko da ka tomi aka yi wa kanka, komai ba ka yi wa kanka, amma su suka yi maka. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, da mahaifana in gode musu, wa an a'mala salihan, kuma in yi aiki nagari. Aiki nagari, ka bi umarnin Allah, kai yadda annabi ya ce, kuma kai ikhlasi. Waɗanda su an nagari, tardahu, wanda Allah kana yarda da wannan aikin. Wa adkhilni bi rahmatika, ya kuma Allah ka shigar da ni da rahamarka, fi ibadika salihina, cikin bayinka nagari. Ashe yan uwa mai albarka, ya ku yan uwa masu albarka, idan Allah ya wa bawa ni'ima, Allah yana son kai godiya da ni'imar da Allah ya maka. Allah ya baki lahiya, gode ma Allah. Ki je asibiti ki ga wata, ki je asibiti ki ga wata ta yi ki kyau, wallahi, wallahi ta yi ki kyau, ta yi ki abin duniya, ta yi ki nasaba, tana can kwance saman gado. Wata abinci ma ga baki, ga hanci aka sa mata ta roba. Ki te ki ga wata ba ta iya hitsari, roba an ka sa mata ga al'aura. Ke ko in yanzu ki ga abinci haka zaki saki abinki bar sai ya tsalla can. Allah miki ni'ima. Tana can sai an huda an sa roba, in za ta yi sai ta yi ta kuka, fitsarin ya hito da roba riƙe. Ke ko Allah ya baki lahiya, ke gode ma Allah da wannan lahiyar? Ko kina can kina kallon ta sama, eh, ɗakin ta cike, ke ɗakin ki babu komi, mi ruwanki da wannan? Wani abu ne na daban, wani abu ne na daban. Lahiyar da Allah baki, ki wa Allah godiya. Allah ya baki lahiya, ya ƙara miki da miji, ki gode ma Allah. Ki bar kallon mijin wata. Eh, ga ta ce to mu dai mun riko mata, ƙarya kike wallahi, ba mata ki riko ba, wallahi ba ki riko kowa ba. Yadda Allah ya kawo su haka ya kawo ki. Yadda Allah ya kawo su. Ke kina ganin baki samu abin da kika so gidan mijin ba, wata na can ko mijin ba ta da, tana so kuma. Ke ko duciyar mijinki dai in yau baki ji daɗi ba, gobe sai ke ji daɗi. In yau ya hana miki, gobe sai ya baki. To ita wa? Amma ke kasa godewa, ke kullum kokewa, ba ki gode ma Allah, ki roƙi abin da ki rasa sai Allah ya kawo. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ashe idan manzannin Allah za su ce Allah ya shigar da su aljanna dan rahmati hunan aljanna yake magana, da rahama Allah ba wanda aiki ne zai shigar da shi aljanna, babu shi. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa, ya ce ba wani ɗayanku da aiki ne zai shigar da shi aljanna, babu wani ɗaya, bai cire kai ne ba. Sai sahabbai suka ce hatta anta ya Rasulallah? Ya ce hanni. Hakai? Ya ce hanni. Illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahmati. In Allah ya lulluɓe ni da rahmati. Idan Allah ya lulluɓe ni da rahmati, idan annabi zai faɗi haka, to wane ne aiki ne zai shigar da shi aljanna? Ba wanda aiki ne zai shigar da shi aljanna sai wanda Allah ya lulluɓe da rahama. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka. Allah, duk huskokin da a wurin ga Allah ka samu aljanna. Allah, duk huskokin da a wurin ga Allah ka samu aljanna. Allah, duk huskokin da a wurin ga Allah ka samu aljanna.
Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. To yanzu cikin wagga tahiya da ake yi, an samu matsala. Akwai wani soja, wani injiniya, wani injiniya tsuntsu. Yanzu kina ganin tsuntsayen da kina gani, akwai injiniya wanda in ana buƙata, in aka tai inda aka buƙatar ruwa, babu ruwa, shi ka zuwa yi surveying, ina adda ruwa kusa kusa, ya duba, ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa, ya ce nan da an tona ana samu ruwa. Ana haka sai a ce ina aljanu, ku gama ruwa yanzu, sai su tono a samu ruwa. To wannan injiniya shi aka rasa. Alaramma, wane ne?
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
An ta inda an kai yadda zango, ana buƙatar ruwa a sha, a yi arwalla, a yi sauran buƙatu. Ana nema alhuda-huda, wa tafaqqada tsaira, sai ba a gane ba. An je a binciko ba a gane shi ba. Sai Annabi Sulaiman yake cewa, ma liya la aral huda-huda, me ke faruwa? Ni ban ga alhuda-huda ba, ina yake ne? Am kana minal ga'ibina, ko yana cikin wa'anda ba su zo nan tare da mu ba, bai samu shigowa ba? Am kana minal ga'ibin. Annabi Suleiman, alhuda-huda shine injiniyan da yake gwadin inda ruwa suke kusa, yau babu shi, kuma gashi ana buƙatar a samu ruwa a sha, a yi sauran abubuwa. Annabi Suleiman rayuwa ce ta ɓaci, ya ce to huda-huda za mu yi mai hukunci. Alaramma, mai hukunci?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ya ce la'u'adhibannahu, ya ce lalle wallahi sai na yi mai azaba, sai na yi mai mi? Azaba. Tsuntsu na Suleiman ya ce wallahi sai na yi mai azaba. Kun san ya azaba take? Abin da ya kai musu, za a kamo shi, in aka kamo shi za a hige gashi ne gaba ɗaya. Kun san da kuka hige kaza ai, da rai ne za a hige shi. In an ka hige shi, a samu gishiri a sa mai, a kai shi cikin rana a aje. Akwai azaba ko babu azaba? Kai Suleiman ya ce in ni ga wannan bai ba, aw la'azbahannahu, ko in yanka shi, a yanke shi, a kashe shi. Ya zai mana haka? Mu taso tahiya, ya san aiki ne kuma ya ƙi tahowa. Ashe shi ko ya tahi yawo duniya ya binciko mai wasu abubuwa. Aw la'azbahannahu. Sai ya taho da wata hujja ta ƙarshe, ce aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da wani dalili bayyane wanda ya nuna mai ya hana shi tahowa tare da mu. Ko dai yi mai azaba mai tsanani, ko in yanka shi, ko ya zo min da hujjar da ta dalilin da ya sa bai taho tare da mu ba. Ana nan ana jira. An yi sugum, ana son ruwa, alhuda-huda bai nan. To mi waru, alaramma?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبإ يقين.
Famakatha gaira ba'idin. Ga su nan zaune, aka zauna ba ɗan ɗan lokaci ba, sai ga alhuda-huda ya dawo. Famakatha gaira ba'idin. Ya taho gaban Suleiman, ya yi haka, ya zauna, ya zauna da ƙahu ne, ya buga fiffike, ya yi haka, ya yi haka, ya done kai. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Suleiman an yi mulki, an yi mulki. Tsuntsu ya zo gaba ne, ya zauna, ya yi haka, ya yi haka, yana cewa afuwa, ina neman gafara. Ya yi haka. Suleiman ya ce, me, ina ka fito? Ya kai haka? Sai ce, ya annabi Allah Suleiman, ahattu bima lam tuhit bihi. Na ɗan je in yi ma surveying ne, ko akwai wata ƙasa wadda adda wani sarki ko wani mai faɗa a ji, wayanda ba su bin Allah, mu kai musu attack, mu dawo su bi Allah, su komo ƙarƙashin mulkin ka kai in ga Annabi Suleiman. Yanzu kan da a hito ɗin nan, hitar da na yi har garin sa, Annabin duka na zo maka daga Saba, shi na ya ce na zo ma daga Malam Suleiman, Malam Ali, mu ci gaba ko mu to malam mu tai.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
ولها Sai yanzu ko kuma tawa Suleiman ya ce Saba ɗin zo maka tabbatacce, inni watan ya ce na samu wata mata tamlikuhum, su mace ce ka mulkin su ba maza ba, mace ce shugabansu. Ya ce kuma wallahi Suleimana, shi annabi Suleiman can ba ya ce wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tsairi wa utina min kulli shay'in ba, ya ce an bashi komai. To shi ma alhuda ita wannan wadda ba gadon zina, za ku ji gadon, wallahi ba ki iya mallaka wannan gadon har duniya ta naɗe, ba za ki mallake shi ba. Ya ce wallahi inni wajadtu mar'atan, na samu wata mata tamlikuhum, ita ka mulkin su, kuma matan nan ya nabi Allah wa utiyat min kulli shay'in, wallahi komai an bata, duk abin da aka buƙata na mulki an bata. Yace kai Suleiman annabin Allah ba shi ba, walaha arshun azim, wallahi tana da wani irin gado mai girma. An ce ƙofar gadon ta kai kusan guda 70, ƙofa ɗaya inda aka shiga gado na ke ko ke a ɗiyar gona ba aka miki wannan gadon, wallahi ko ke ba ɗiyar gona ba ko ɗiyar shugaban ƙasa. Walaha arshun azim, tana da wani irin gado babba, amma fa ba rana suka bauta ma. Sai Suleiman ya ce mami,
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Sai Alhuda-huda ya ci gaba da ba annabi Suleiman labari, ya ce wajadtuha, na samu wannan matar, wa qaumaha, da jama'arta, yasjuduna lishamsi, suna bauta ma rana ne, min dunillahi, kuma bayan Allah, rana suke bauta ma. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, sun koma suna bautar rana. Wa saddahum anis sabil, haka ko? Ya kange su akan hanya ta kware, shi shaytan ya hana su bauta ma Allah. Fahum, su din, ita Balkisa da jama'arta, la yahtaduna, sun kasa shirya su bauta ma Allah, suna bauta ma rana. Har yanzu labari yake bawa, yake ba Suleiman alaihi salam. To me ke faruwa a ran ma?
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبء في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Alla yasjudu, sun kasance ba su yin sajada ga wannan, alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a, wanda ka fitar da tsiri a ƙasa in an shuka, sun kasa su yi mai sajada. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a, ya wanda ke bayyanar da abin da ya ɓoye, fis samawati, abin da a cikin samai da ƙasai, abin da a ɓoye, da wanda ka hitowa da abin da a ɓoye cikin sama da ƙasa, sun kasa su yi mai sajada su bauta masa. Wa ya'lamu, kuma ya san, ma tukhfuna, abin da mutum ya ɓoye a ƙirji ne, wa ma tu'linuna ko, da abin da aka bayyanar, ba shi suke bauta ma ba. To mi ya gaba?
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah lalle shi ne abin bauta da cancanta, ba wani abin bauta da cancanta in ba Allah ba. Duk abin da aka bauta ma in ba Allah bai cancanta a bauta masa ba. La ilaha illahu, ba abin bauta shi dai sai shi. Rabbul arshil azim, Kuma shine ubangijin al'arshi mai girma, Rabbul Arshil Azim. Mu ce gaba, alarama.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
To mu tai.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Allah sarki, yanzu wa gayyar duk maganar da aka yi tsakanin alhuda-huda ne da wa Suleiman Nabiyullah. To sai duk wanga labarin can ba ya ce mai ba waji ituka min saba'in bi naba'in yaqin. To sai Annabi Suleiman ya ce mai to qala sananzur, za mu duba, asadaqata, maganar da ka faɗa ka yi gaskiya, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, am kunta, ko ka zamo cikin maƙaryata. Ashe wannan ka nuna muna, ya ku jagorori, idan an zo muku da magana ku dinga bincike kamin ku aiwatar. A dinga bincike, kada da an zo ma da magana ka yi hukunci, ka dinga bincike me aka faɗa, me gaskiya abu. Ya ce za mu diba, a sadakata am kunta minal kadhibin, ko ka zamo cikin maƙaryata. Sai Annabi Suleiman ya ɗauko ce a kawo takarda, aka kawo takarda, ya ce a kawo biro, sai ya rubuta bismillah, kawo ayati.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Sai ya rubuta idhhab bi kitabi hadha, ya ɗauko takarda sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Abinda a ciki, innahu min Sulaimana, lalle wannan takardar ta hito daga Suleiman annabin Allah. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma tana fara da suna Allah mai rahama mai jinkai. Allah ta'alu alayya, ina wani abin da a cikin takardar ne, kada ku yi min girman kai, ke Balkisa, ke mai mulki, ke da jama'a ki, kar ku yi min girman kai. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina, ku zo min kuna masu miƙa wuya, ku aje komi ku taso ku taho ƙasata. Sai ya ce alhuda-huda ga takarda, riƙa tai ka jefa mata. Yanzu an aiki alhuda-huda, yanzu alhuda-huda an bashi takarda, ya laƙe, ya tashi fifi-fifi zai koma Saba, zai koma Saba. Ke ko yanzu in kin ga an laƙa takardar sunanki daga heken tsuntsu bane a ciki, ai miki kurciya, ai miki ni wala ai miki kurciya. Kuma duk inda tsuntsuwan nan ta yi canki, wala canki. Kai, Allah ka isan mu daga bokaye, Allah ka isan mu daga yan cibbo, suna haukata mu da ƙarhi da ƙarhi malam. Idhhab bi kitabi hadha fa alqihi ilayhim, ka tai fadarta, ofishinta, ita wannan mai mulkin, ka shiga ka jefa mata wannan takardar. In ka jefa, fa alqi ilaihim summa tawalla anhum, koma gehe ka laɓe ka ga mi za a tattauna. Summa tawalla anhum fanzur ma za yarji'un, mi za a tattauna, mi zai biyo baya. Ka je ɗaya ka jefa sai ka koma ka laɓe ka saurari mi suke faɗa. To yanzu mu kalla ga alhuda-huda ya taho, ya dawo Saba, ya shiga fadar Balkisa, ga takarda a bakinsa. Mu rage ko? Don haka ya riƙe ya jefa masa takarda, ya koma gehe ya laɓe. Fanzur ma za yarji'un. Yanzu mu kalla ga mai mulkin su nan, Balkisa ta ɗau takarda, ta yi mamaki, waye isa ya shigo wurin ga ya kawo takarda? Ta ga dai takarda ta faɗo, bata san ya an kai ba. Ta ɗau takarda, tana ɗaukar takarda sai ta ga innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Hankalinta ya tashi, ta duba, ta duba, ta duba, ba ta kowa ba. Kuma babu ya za a yi a shigo a kawo takarda ba sani ba. Duk masu tsaronta a ce wani ya shigo ya kawo takarda ba sani ba. Hankalinta ya tashi. To amma da yake tana da hankali, ka san akwai mata masu hankali, akwai matan da sun yi mazaje hankali. Wallahi mallam, akwai mazajen da Allah dai ya sauwaka. Su dai kaddara ta sa sun haɗo cikin mazaje. Ina fata an gane. To alaramma, ba mu kila kissa ba ta karuwa.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Cika.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
To, sai ta kira 'yan majalisa, ta kira ministocinta, ta kira su, ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku mashawarta na ministoci. Ya take? Ta ce inni ulqiya ilayya. Ita ma ta gano jewa an kai, ta ce an waje min wata takarda ko wani littafi, kitabun, wani littafi rubuce, karim, kuma mai daraja, kuma mai daraja. Abun nan yana da kima sosai. Kuma wannan takardar abin da a ciki, innahu min Sulaimana, haka ne ko? Wannan ya fito daga Sulaimana ne. Wa innahu bismillahir rahmanir, ya ce kuma ya fara da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Kuma mai takarda yana cewa Allah ta'alu alayya, kada ku yi girman kai garan, kada ku yi min dagawa, ku taho wa atu Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina, ku zo kuna masu miƙa wuya gaba ɗanku. Tace kun ji abin da a cikin wannan takardar. To Allah ba mu aya guda. Ta nemi shawarar su. Wannan yake son muke son in an kawo wannan ayat za mu tsaya daga nan, kissat za mu je ta kasance. Amma in Allah ya ja numfashin mu zuwa baɗi, in Allah ya kaddara, za mu ji. Eh, akwai cakwakiya sosai insha Allah. An rama ta nemi shawarar su.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
To ka kwannan. Qalat ya ayyuhal mala'u, sai ta ce ya ku ministoci na, aftuni fi amri, ku bani shawara ga wanga al'amari, ya za mu yi, wace hanya za mu yi, mi an mahita, mi an mahita. Ke in abu ya same ki baki shawara, baki shawara. Ke ga diyan nan da Allah ya baki, mai sassu abokan shawara, mai sassu abokan shawara. Za ka ga mu mazaje ba mu shawara da matayenmu, kure ne babba. Sai ka ji wani ma na cewa, ka san akwai wani hadisi na ƙarya wanda an ka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nan cikin Mukhtarul Ahadisa, wanda akwai hadisan ƙwarai ciki, akwai miyagu. Wai hadisin suna kawowa suna cewa wai ai ba a shawara da mata, in mace na baka shawara ka ne mata da'a, nadama za ka yi. Wacce ƙarya ne? Wacce annabin ta rikice mai, ai ta rikice ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai yi basira Annabi, wai hikima Annabi, wai tunanin Annabi. Annabi ya ba sahabbai umarni. Matsalar sur abun ga da aka yi na sulhun Hudaybiya ne da aka yi na cewa su yi sosai, ana su zuwa. Annabi ya ce ku yi, suka kiya, ku yi, suka kiya, ku yi, kowa na cikin damuwa. Annabi ya shiga yana fusace gidan cikin ɗayan matansa, ya ce sahabbai za su halakawa, na ba su muni sun ke. Ta ce a'a, ba haka za a yi ba, kakka sake ce ma kowa komai. Ta ɗaya kira wanzan ka zauna yi ma sosai, kakka ce ma kowa komi. Annabi ko haka ɗaya ya hito, ya taho ya zauna, ya kira wanzan, ya ba shi kai ne, aka yi mai sosai. Annabi ya koma gehe, sai sahabbai ko wanga hito ya zauna a yi mai, wanga hito ya zauna a yi mai. Wa ba da shawara? Wai wani katon banza ce haka ba mata ka shawara. To shi ka ba shawara, shi ka ba shawara. Kai, ku ba mata ku zan shawara da matayenku. Ran da ta ba da mai kyau a yi, ran da a ga wanda bata bai ba dai ta ga an mutunta ta yayi daidai, wata rana za ta ba da mai kyau. Sai ta ce ku bani shawara, aftuni fi amri haza, ku bani labari, ku bani shawara ga wannan al'amarin nau. Ma kuntu qati'atan amran, Ba zan kasance ina mai yanke wani hukunci ba ni ɗai, hatta tashhadun, har sai kun shaida mun zauna mun tattauna mun shawara. Wannan yana nuna muna duk wanda ka jagoranci kada ya zan jamidi, ya ce shi ɗaya zai hukunci. Duk abin da ya taso, kira 'yan uwan aikinka ku zauna, in ta yi ruwa, in kuma ta ƙi, da kowa an ka yi, da kowa an ka yi, sai mu taimaka inna lillahi. Amma in kai da ka yi, sai a koma ana tsugume abokan aikinka, gwai Allah ai bai shawarce mu ba, shawarce mu ba. Amma inda su kila ma ya ba da shawara, ko alaran mai ce ta, ko mallan kanshi ya bashe ta, ko mallan Aliyu, an ka samu akasi, sai dai mutum mu yi jangom mu ce haka Allah ya kaddara. Akwai mai ɓaci na? Aha, shikenan mu taimaka ta zojin mu duk za mu da za mu ji mu ji damuwa, mu ce haka Allah ya kaddaro. Amma in mutum guda mu ha, sai a ce ai duk kaina ka ki neman shawara, yan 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 yan. To neman shawara akai, ta ce ba ni yanke hukunci sai na nemi shawarorin ku. Mi a shawarori? To wallahi mazajen nan sakarkaru na, amma za mu ji sakarcin su in Allah ya ja numfashin mu baɗi. Nan za mu kwana, saboda akwai ababen da ya kamata mu faɗa, kuma ina da tsaraba guda uku da ya kamata in baku. Kamin haka nan, don Allah ina kira, ya ku uwayenmu, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri. Ba na ce ba ku jin tsoron Allah ba ne. Annabi ma Allah ce mai ji tsoron Allah. Ina fatar an gane. Masu imani an ce su ji tsoron Allah. Sahabbai su ne daga annabi sai su, su ma an ce su tsoron Allah. Kira na zuwa gare ku, kira na zuwa gare ku, don Allah, uwaye nika magana, banda 'yan ƙanani. Uwaye nika magana, ku ji tsoron Allah, ku hishe mu cikin bala'in da muke ciki, ku hishe mu cikin musibar da muke ciki, ku kawo mana sauƙi cikin al'ummanmu. Wallahi matsalar ga da muka shiga wadda zan faɗi, ku kun ka asasa mana ita. Wallahi ku ne. Kun san wace matsala ce? Matsalar tsada aure. Wallahi ku ne. Kun san mu jaya muke, wallahi, wallahi furo jaya muke. Kai baka sani ba tukun zaka shiga. Shi dai wanga ya sani. Wallahi jaya muke ga banza. Duk yadda ka ga muna tun ƙaru nan, wallahi an hi ƙarhin mu. A ina wara ma gaskiya. Ko ka sa doka sai a kwance ta, babu yadda za ka yi. Baka ma sa an yi ba. Baka ma sa an yi ba. Amma wallahi in uwar ta ce ba a yi, ya tabbatu ba a yi. Amma kai ka to ka ce ya taho, Adamu ya taho, ya ce tau, kana son ɗiyata, na baka, ba a siya love, ba a komi, ba a tawa hira, ba a bata kuɗi, ba a sayan waya. Kai dai surutun ka ta yakka. Na rantse da Allah, in uwar ta tace ba a yi, ba a yi, amma kai surutun ka. Yana tahowa ce, to na ba alaran maita, na ce ba a siya love, ba a ka komi, na ba a ma tahowa, ba a komi, ba a waya gidan, yan yan yan. Ta ce to yayi. Mahaukacin banza dohi. Wallahi sai an yi. Kuma yi za a yi. Sai a kira shi a ce kai, duk abin da aka yi kayo. Ana haka ko ba haka? Ko wallahi kai tsaye suka lalata auren. Kai, ku ji tsoron Allah. Kun san abin da ya samu kawo gama ganet? Muna fata, muna kwaɗayi, kuna ta cewa mu yi addu'a ‘ya'yanku samu mazaje na gari. Amma auren yana wahala saboda abubuwan da a ciki. To gwamnati ta ce za ta shigo da tsari. Za ta shigo da mi? Tsari. Ta kira mu. Ta zauna da malamanmu da mu almajiransu. Da shugaban majalisar dokoki ta Sokoto, ta jihar Sokoto. Suka yi kira ga malamai masu tafsiri da limammai da sauran malamai masu da'awa. Sun yi doka na yadda za a tsara ma aure saiti ya yi sauƙi, ya yi sauƙi, ‘ya'yanku su samu shigewa da wuri babu wahala. Ya ce sun yi doka kuma kaɗan ya rage za a kai gaban gwamna, kuma gwamna ya alƙawalin zai sa hannu. Ya ce malamai ku a kusa ga wa'annan bayin Allah.
Idan dokar ta zo, a bata goyon baya. Ku sassauta don Allah, ku kashe mana CI Love don Allah. Yanzu CI Love ya koma shago, kuma CI Love ɗin ga kuma bai da amfani gare ku, ko da mai amfani ne yana da, ku bari waɗa muku, kuna ganewa, wallahi bai da amfani malam. Yanzu in nace yana so ni kawo CI Love, yana cika shago, su kuma aiki ya same su, a yi kaji, a yi, kai kowa sai ya ce wayo Allah. Kuma wallahi wata bashi taka cewa, kuma bashin CI Love nan wata har a yi aure wallahi bata biya shi ba, wallahi bata biya shi ba. Shikenan, bai ko zuwa da sadaki, to kuɗin sadakin CI Love ya shanye. Ita kuma ka san abin da annan yanzu ya kawo jikkan minti, ya kwalin minti kala 50 ko kala kaza ko kwali kaza ko kwali kaza. In ya gama, bayan an sallame wanda suka kawo, sai a tallabi abin na a ta wurin masu shago ana saisuwa. A biya mi, a biya mi, ko da miyan wani ne. Don Allah ba gwamma ku banni da wannan ko ku bashi da wannan ya gane ta ya bata 20,000 ce take dan gyara kanki. Don Allah bai wannan CI Love ba ni a ciki. Lemu na an rabe wanda kun kaɗan sha a ɗan lokacin uku ko huɗu, to a ɗan riƙe waɗanga akwai matsala. An aro 20,000 na wance, an aro hajiya 30, an aro na waccan 10, an aro na waccan 10, a kai kayan ga kuma yadda an kaso su in kun haka sai an sare. Miyan hari ne. Don haka don Allah ku yi tsoron Allah, ku sassauta muna wurin aure. Allah ka sassauta muna gaba ɗaya. Allah ka sassauta muna gaba ɗaya. Allah ka yaye muna kurakuranmu. Allah ka gafarta muna. Kamin tambayoyi da abin da za mu riƙe, kamin sauran baƙinmu su zo, zan ba da tsaraba gajera ga Ummahat. A biɗi biro, a biɗi biro da takarda, a bari da baya. Wai sani mu ƙare wanga shi yanzu jawabin da za mu yi kawai mu wuce wannan. Ko miya shawara? Ko ka tsaye da karatun? To a tsaye da wanga ko? To mu bari sai zuwa anjima. To shi kenan, ya haƙuri, kowa ya shirya takarda ta da biro. Ummahat za a ba. Ummahat. An fahimci da maganar? Kun cancanci a ba ku tsaraba. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya so ku ya sa a so ku. Allah ya so ku ya sa a so ku. Allah ya yarda da ku. Allah ya yarda da ku. Allah ya sa a yarda da ku. Allah ya sa a yarda da ku. Allah ya magance muku matsalolinku. Bukatocinku Allah ya biya muku. Allah ya mallaka muku mazajenku a hannunku. Subhanaka Allahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani tare da alarammansa Bashar Hamza Gigani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da malam da alarammansa da duk wanda ya ba da ci gaba don wanda ya ba da gudunmuwa don ci gaba wannan tafsirin, Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. In ban manta ba, wannan zama shine azzama na ƙarshe da za mu haɗu da ku a wurin wannan tafsirin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, inda mallam ya yi daidai tun farkon watan azumin watan Ramadana har zuwa yanzu, Allah ka karɓa mai. Inda kuma ya kuskure, kasawa ce irin ta ɗan adam, Allah ka yafe mai. Allah, yanda muka taru muka shaidi wannan tafsiri na wannan shekara, Allah ka gwadi muna baɗin baɗaɗa. Yadda muka taruwa nan huskoki daban-daban, duk wanda ya ba da ci gaba, Allah, da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ba da abin hannu ne, da wanda ya ba da lokaci ne, da duk wani wanda da ma wanda a gida yana son zuwa amma bai samu zuwa ba, Allah ka yi mu sanin bukatocin kowa, Allah ka biya ma kowa bukatoci ne na alkhairi.